Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 15 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading step by step from A to Z, ko da baka taɓa sanin menene forex ba. Matuƙar ka bi ma wannan course ɗin, in Allah ya yarda zaka kasance forex trader, zaka fara analysis da kanka. Komai da ya kamata a ce ka sani game da trading duk zaka koyi shi a wannan course ɗin. Baka buƙatan ka je kowani trading academy, nan ne academy naka, free academy wanda zai koya ma A to Z. So a wannan part ɗin za mu yi connecting trading account da muka buɗe, wato real account da kuma demo account, zuwa trading platform namu, wato MT5. Mun yi bayani game da MT5, mun ce MT5 ne ake trading, nan ne zaka sa buy naka, ka sa sell naka, in ka samu riba za ka yi ma withdrawing from there. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan. So a wannan part ɗin za mu yi connecting trading account da muka yi creating zuwa MT5 domin mu samu daman buying and selling. Kun gane ai? So amma kamin mu yi connecting trading account namu da MT5, ya kamata a ce mu san menene MT5. In ɗan muku overview na MT5, ina fatan kun gane. So a taƙaice, menene MT5? So MT5 trading platform ne wurin da za ka riƙa buy and sell. So kamin ma mu je overview na MT5, ya kamata first thing first ku yi downloading MT5. Ta yaya za ka yi downloading MT5? In kana amfani da Android, ka je Play Store naka, wato in ka je Play Store sai ka yi searching MT5, MT ko kuma MT5, ka yi searching MT5 ko kuma MetaTrader 5, za ka gan shi, gashi nan MetaTrader 5. In kun lura, 10 million downloads, kun ga review nasu 4.6. So za ka yi downloading MT5. In kana amfani da App Store ne, the same thing, kawai ka je App Store naka. In kana amfani da iOS kenan, ka je App Store, ka yi searching MT5, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, me za ka yi next? To kamin mu yi bayani game da abin da za ka yi next a MT5 ɗin, ya kamata ku san menene MT5. Shi dai MT5 ana kiran shi trading platform ne, ko kuma ka ce trading terminal. Wurin da za ka riƙa sa a wato za ka riƙa buy and sell order naka kenan. Mun riga mun yi bayani shi a previous video, na nuna muku MT5. Na san by now kun san menene MT5 kuma kun gan shi ko. Wurin da za ku ga irin currency suna running. Bari na muku misali. Misali yanzu wannan shine MT5, inda za ka riƙa buy ka yi sell misali, kun gane ai? Za ka yi buy kana sell, ina fatan kuna ganewa ai, inda za ka riƙa buy and sell. So nan shine MT5. So a taƙaice, kun gani na ce MT5 is the trading platform where you analyze charts and also place trade. So a MT5, abun da yasa na recommend mu yi amfani da MT5, akwai trading terminals da yawa, akwai MT5, akwai MT4, akwai normal Exness terminal, akwai cTrader, but za mu yi amfani da MT5 ne saboda akwai daɗin amfani da shi kuma yana da features sosai. Za ka iya analysis a MT5. Kun gane ai? Za ka yi analysis kuma za ka iya placing trade a MT5. Duk za ku koyi shi a wannan course ɗin. So amfanin MT5 kenan. Kuma MT5 ne za ka yi connecting trading account naka. In kai connecting trading account naka, za ka yi placing trade, ka yi buy ko ka yi sell bayan ka yi analysis naka. Kun gane ai? Kuma za ka yi analysis directly cikin MT5 ɗin. Kuna fahimta na ai? So bari mu duba features na wannan MT5 ɗin. So one of the features na MT5 ɗin nan shine, in kuka lura na ce menene? Support multiple markets. So a MT5 za ka iya trading abubuwa da yawa. In kun tuna a lokacin da muke bayani akan currency pairs, na ce muku a forex trading za ka iya trading a forex, wato za ka iya trading currencies kenan, foreign exchange irin su GBP USD, EUR USD, NZD. Za ka iya trading abubuwa da irin currencies, the currencies na countries. Number one kenan. Za ka iya trading metals kaman gold, kaman silver ko makamancin haka. Za ka iya trading crypto irin su BTC USD, Ethereum, ETC USD, kun gane ai, ETH USD. Za ka yi trading nasu gabaki ɗaya. Za ka yi trading stock market, kuma za ka yi trading indices. Kun gane ai? So daɗin MT5 shine zai baka dama ka iya trading wayannan gabaki ɗaya. Kawai abin da za ka yi shine ka yi connecting trading account naka da wannan wurin. In kai connecting nashi, is as good as ka shiga kasuwan forex kenan, ka shiga forex market. Da zaran ka shiga wannan MT5 naka, is as good as ka shiga kasuwan forex, zaka je ka siya ko zaka je ka siyar. So shine wannan mai sunan shi, shine wannan MT5 ɗin terminal ɗin. Kun gane ai? So number two shine menene muka ce? It has built-in indicators. Za mu zo mu yi magana game da abin da ake kira indicators. Indicators and tools ɗin nan menene wa'annan? Like abubuwa ne wanda za su taimaka ma wurin analysis naka.
Indicators kamar bot ne, ko kuma in ce AI ne, ko artificial, ban san da zan sa muku shi ba, but it's just like robot wanda zai taimaka ma wurin analysis, wanda zai taimaka ma ka gane analysis naka yayi daidai ko bai daidai ba. So suna da amfani sosai. Za mu zo mu kai wurin da za mu yi bayani game da indicators, har ma mu san yadda za mu yi amfani da indicators. But for now dai, ku san cewa a MetaTrader 5, wato MT5, za ka iya attaching indicator a MT5 naka. Kun gane ai? Ba wannan kaɗai ba, a MT5 za ka iya buɗe trade kuma za ka yi closing trade. Wato a MT5 ne za ka iya shiga buy, za ka iya shiga sell. In ka ga kana profiting, za ka iya exiting market ɗin, wato ka fita daga kasuwan. Kun gane ai? Ba wannan kaɗai ba, za ka iya placing buy order, sell order, buy limit, sell limit. Kun gane ai? Za ka iya sa stop loss, za ka iya sa take profit, duk a MT5 za ka iya trading dai in summary. Kuma MT5 amfanin shi shine, kun gani, za ka yi amfani da shi a wayanka, kuma za ka yi amfani da shi a laptop naka ko tab naka. So ba lalle ne dole sai kana da laptop ba za ka yi trading ba, kamar wayansu platform ba za ce dole sai da laptop za ka ji daɗin trading nashi, za ka ji daɗin trading ba. So shi MT5 ba ruwanka da wai dole sai kana da laptop, za ka iya trading abunka. Kuna fahimta ai? Ba wannan kaɗai ba, kamar yadda kuka sani akwai, kamar yadda na gaya muku, akwai trading platform da yawa, akwai irin su MT4, akwai MT5. To MT5 za mu yi amfani da, akwai irin su cTraders kuma makamancin haka. But in summary, wannan MT5 ɗin kawai kusan cewa shi wuri ne wurin da za ka yi connecting duk wani trading account da kai buɗe, za ka yi connecting nashi da wannan MT5 ɗin da muka yi downloading. In ka yi connecting nashi, to a MT5 ne za ka riƙa shiga kana trading. Kawai broker naka za ka riƙa shiga ne ka yi depositing ko ka yi withdrawing, ko kuma kana da wani issue ka yi ma attending. But duk wani trading activities da za ka yi, za mu yi shi ne a cikin wannan MT5 ɗin. So abin da nake so ku sani game da MT5 kenan. Kuma a MT5 za ka iya monitoring trades naka, ba dole sai ka shiga Exness ba. In dai ka yi depositing ko kuma irin kana da kuɗi a cikin wallet naka, wato trading account naka, ba ma sai kana shiga wani broker naka ba. MT5 za ka ga komai, duk trade naka, duk deposit naka, duk withdrawal naka zai riƙa ma showing a MT5. Misali kamar yadda kuke gani, misali yanzu kamar yadda kuke gani, a MT5 ne zai nuna ma nawa kai profiting. Misali kai trading, nawa ne ka samu riban ka. Kun ga wannan riba kenan. In kuma kana cin minus ne, zai nuna ma red ne. Kun gane ai? Nan wannan blue ɗin da kai gani zai zama red ne. So zai nuna ma. Sai deposit, zai nuna ma nawa kai depositing. Sai withdrawal, in ka misali ka je Exness naka ka yi withdrawing, wato ka je broker naka ka yi withdrawing daga trading account naka, zai nuna ma nawa kai withdrawing. Kun ga na yi withdrawing $1,067. Zai nuna ma nawa ne commission, su Exness ba su charging commission account da muke creating. Zai nuna ma nawa ne balance naka. Kun gane ai? So wannan shine a MT5. So yanzu bari mu shiga kai tsaye zuwa ga complete overview na MT5 kamin mu yi connecting trading account namu da MT5, ko kuma kamin ku san yadda za ku yi connecting trading account da MT5. Yanzu bari mu shiga kai tsaye zuwa ga MT5 ɗin, mu ga overview na MT5. So bayan ka yi downloading MT5, automatically za ka gan shi a cikin wayanka as usual. So za ka yi clicking nashi, wato don ya buɗe. Da zaran ka buɗe MT5, automatically nan ne zai kawo ka wurin da zai ce ka yi accepting terms and conditions haka. Kawai ka yi clicking accept. In ka yi clicking accept, ba mamaki za ga yana ma loading, yana so ya ce ma ka buɗe demo account da su masu wannan MT5 ɗin. Kawai ka yi clicking kansu, tunda ba su muke amfani da as broker namu ba. Ba mamaki kuma kaga ƙila kaga page naka haka, wato MT5 naka haka, za ga ya buɗe ma ne as tablet form. Kawai abin da za ka yi, ka yi clicking wurin settings ɗin nan. In bai nuna ma haka ba, to baka da damuwa, akwai wanda zai nuna musu haka. So ka yi clicking wurin settings ɗin nan. In ka yi clicking wurin settings, sai ka yi scrolling ƙasa, sai ka yi toggling wannan abun da kake gani. Kawai ka yi toggling nashi from tablet interface ya koma mobile interface. So yanzu za ga zai koma mobile interface kamar yadda kuke gani, zai koma haka. So yanzu MT5, in ka lura, tunda ba mu riga mun yi connecting trading account namu da MT5 ba, wurin quote ɗin nan ne clicking, kaga me yake ce ma? Add trading account. So yanzu ba mu riga mun yi adding trading account ba. Ko ina muka yi clicking, abin da zai riƙa ce mana shine mu yi adding trading account. Yanzu bari mu gani. Mun yi clicking chart, the same thing, add trading account. In mun yi clicking trade, add trading account. In mun yi clicking history, the same thing. Messages, the same thing. In mun yi clicking wurin nan da ake kira navigation bar, shi ma the same thing, zai ce mana add trading account. Ina fatan kun gane. So yanzu ta yaya za ka yi adding trading account?
Tunda yanzu mun samu MT5. So bari mu yi bayani, takaitaccen bayani game da MT5 ɗin nan. So MT5, wurin quote ɗin nan, wurin quote nan ne zaka ga duka pairs da kake trading, duka pairs da kake trading, wato kamar irin su GBP USD, EUR USD, gold, BTC USD, duk wani abu da kake trading wanda dai kai kake trading, nan ne zaka gansu. Amma ina gani zai fi idan a ce mun yi adding trading account kamin mu yi overview. So yanzu bari mu yi adding trading account. In za ka yi adding trading account, abin da za ka yi kawai shine za ka je broker naka. Za mu shiga Exness namu kenan. Idan ka zo wato Exness naka, wato ka shigo browser naka, ka yi login in Exness naka, idan kana so ka yi connecting MT5 ɗin da wannan trading account naka, abin da za ka yi kawai za ka duba shin real account kake so ka yi connecting ko kuma demo account. So za mu fara connecting real account kamin mu je kan demo account. To connect, kawai za ka tabbatar ka yi creating account naka. Kamar yadda na gaya muku, you can create as many account as possible. So duk account da kuma kake so ka yi connecting da MT5, duk iri ɗaya ne. Ina fatan kun gane, duk hanya ɗaya za ka bi. So abin da za ka yi shine za ka yi clicking, wato in ka zo wurin, in real account kake so ka yi connecting, kawai za ka yi clicking wurin trade ɗin nan. Zaran ka yi clicking wurin trade, zai buɗe ma wuri haka. So zai kawo ka nan da zai tambaye ka shin kana so ka amfani da Exness terminal ne ko MT5. So za mu je ma MT5 tunda MT5 muke so mu yi. So a nan zai baka wato real account naka, details naka da komai. Ka gane ai, zai baka trading account naka, wato MT5 login, server ɗin da za ka yi amfani da shi da kuma password naka, kai ka san password naka. So akwai hanyoyi guda biyu da ake connecting trading account da MT5. So za mu fara da hanya na farko, shine wannan method ɗin, wato wannan method da ka sani, wato wannan method da muke bi, wato inda muka yi clicking wannan trade, sai muka zo wurin MT5. Idan ka yi clicking, ko za ka yi clicking wurin MT5 terminal ɗin nan, zai ma opening MT5 terminal haka. Kaga zai kawo ka wuri haka direct. Abinda kawai za ka yi shine za ka sa password naka wannan da kai selecting lokacin da kake creating trading account ɗin. Kawai ka saka password ɗin. In ka saka password, ka tabbatar ka yi ticking wurin nan. Ka tabbatar ka yi ticking, sai ka yi clicking wurin login ɗin nan. So automatically zai login in naka. Kamar yadda kuke gani, automatically gashi yayi login in ɗina a trading account ɗin. Kamar yadda kuke gani, zero balance, zero balance. Yayi login, yayi a login ɗina a wannan account ɗin, zero balance. Da zarar na yi clicking wurin quote ɗin nan, na yi clicking wurin quote ko chart, bari mu yi clicking ku gani. Yanzu da zan yi clicking quote, kun gani gashi nan ya fito min da abubuwa haka. Gashi nan nan kuma kamar yadda kuke gani ya fito da wayannan, ga trade, in kun lura ga balance zero, so da real account ne. Yanzu successfully mun yi adding real account a abin nan namu, a trading terminal namu, mun yi adding real account. Demo account fa, yanzu aka yi adding demo account, the same procedures ne, amma bari mu bi shi step by step. Kawai ka koma abin nan naka, ka koma browser naka, sai ka je wurin demo ɗin nan. Ka zo wurin demo, kamar yadda kuke gani, shi ma za ka yi clicking trade. Kai clicking trade, sai ka yi selecting MT5 terminal, sai ka yi clicking wurin MetaTrader 5 ɗin nan. Automatically shi ma zai redirect naka zuwa direct, ba sai ka je ka wani sha wahala ba. Sai ka sa password naka, ka tabbatar cewa ka yi ticking wurin nan, sai ka yi clicking sign in. Kamar yadda kuke gani, ya yi sign in ɗina automatically. Kun ga balance ɗina nan $200. Kun ga ya rubuta mun demo, demo account, za ga ya nuna ma demo a nan. So kun gani $200. Ina fatan kun gane. Inda zan yi clicking wurin quote, kun gani shi ma the same thing. Na clicking charts, kun gani gashi nan. Na clicking trade, kun gani $200 shine balance ɗina, but demo account ne. Ina fatan kun gane. Sai history, kun gani a history zai nuna mun cewa na yi depositing $200, amma za ku ga nan wurin an rubuta trial, yanda za ka gane cewa demo ne ko real ne. So trial kenan, so demo account kenan. Kun gane ai. In muka zo wurin message, za a ga akwai message shi ma. Kun gane magana na ai. So yanzu mun yi connecting demo da kuma real account. This is the first method da ake connecting trading account da trading da abin nan terminal. Second method kuma shine wanda za ka yi connecting manually. Ta yaya za ka yi connecting nasu manually? Yanzu in ka zo demo, in ka zo account naka.
Yanzu misali kana so ka yi connecting trading account naka da kuma trading terminal naka MT5, maybe a wani waya ne ko makamancin haka, so za ka yi connecting manually. Ko abin da za ka yi shine za ka yi clicking trade. In ka yi clicking trade, sai ka yi selecting da abin nan MT5. So abin da za ka yi shine za ka yi copying wannan. Za ka san menene wannan, za ka san menene wannan. Kun gane ai? Wannan za ka yi copying. Yanzu bari in copying wannan na farkon nan, MT login ɗina ɗin nan, sai in je abun nan ɗina, in je MT5 ɗina. Idan na je MT5, misali zan shiga MT5 ɗina. Kamar yadda kuka gani, za ga ya nuna mu a haka ne in ba komai. Nan ne muka tsaya dama. So za ka yi clicking add account. In kuma ba za ka yi wannan ba, za ka yi clicking wurin quote ɗin nan, sai ka je wurin get started ko kuma login. So za ka je add account. In ka je add account, sai ka yi searching wani broker kake amfani da shi. Muna amfani da Exness ne, sai ka yi searching Exness. Kai searching Exness, automatically zai fitar ma da Exness da ake da shi. Kuna gani ai? So zai searching, kamar yadda gani, zai fitar ma da Exness da yawa. So wanda za ka yi amfani da shine Exness Technologies Limited ɗin nan, ka yi clicking nashi. Kun ga manual ɗin nan ya fi wahala. So abin da za ka yi shine wurin login ɗin nan, za wannan abin da ka yi copying ɗin nan, wannan code ɗin da ka yi copying ɗin nan, shi za ka yi pasting a nan. Kun gane ai? Wannan code da ka yi copying, ka yi pasting nashi a nan. Wannan ɗin da kake gani, wannan da kai copying, wannan MT login ɗin nan, shi za ka yi pasting a wurin. Kun gane ai? Sai server, za ka yi selecting exact server na za ga server da yawa, sai ka duba menene kenan, shi za ka yi selecting. Kuna gane magana na a yanzu? Bari mu gwada, bari mu je. Yanzu kamar da kuke gani, wurin login ɗin nan za ka sa abin nan ɗin, abin da kai copy, MT login ɗin nan. Ka sa password naka, sai ka sa exact password naka wanda ka yi lokacin da kake register abin nan ɗin, lokacin da kake register account ɗin. Kun gane ai? Za ka sa password naka nan. In ka sa password naka nan, sai ka je ka yi selecting wannan server ɗin. Server ɗin, kamar da na gaya muku, za ka duba meye sunan server naka. Server ɗin za ga yana da bambanci sosai. Za ka duba meye sunan server naka. In ka duba nan, za ga server ɗin nan wurin menene? MT5 Real 27. So shi za ka yi selecting, MT5 Real 27. Bari mu je, za ka duba ina MT5 Real 27. So gashi nan, naka zai iya kasancewa daban. Kawai ka duba menene server naka, sai ka sa password naka a nan. Kun gane ai? Za ka sa password naka a nan, sai ka tabbatar cewa ka yi ticking wurin nan, ka tabbatar is ticked, sai ka rubuta, sai ka yi clicking wurin login. Bari in sa password. Yanzu bayan na sa password, kawai zan yi clicking login. Kun ga na yi login. Okay, authentication failed. Abin da yasa ka ga ya nuna min authentication failed, akwai ba mamaki na sa details wrongly. In ka ga ya nuna ma authentication failed, akwai wani matsala ne. Kawai ka yi clicking nan, sai ka je, wato ka yi clicking wurin dot ɗin nan guda uku, sai ka je wurin connect account. Ka je wurin connect account, sai ka tabbatar cewa ka sa password da kuma wannan login, MT login naka nan correctly. Babu ɗaya da ya rage da zan sa. Bari in gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, connected. So in ka ga bai connecting ba, akwai inda baka sa details naka correctly ba ne. Kun gane ai? Kamar yadda kuka gani ma na yi facing issue ɗin ban sa details, so da typing nake ban sa details ɗin correctly ba. So kamar yadda kuke gani, na dawo wurin quotes, kun gani abin da yasa kuka ga sun yi baƙi haka ko? Yau ina bidiyon nan Saturday ne, kuma Saturday weekend ne a forex trading. Na mun riga mun yi bayani game da wannan gabaki ɗaya. So shi yasa kuka ga market ɗin gabaki ɗaya is off. So first thing first, kamar yadda kuke gani, mun yi adding yanzu manually. The same thing za ka yi ma demo. So demo account ma za ka yi adding nashi idan kana so. Abin da za ka yi kawai, ka je abun nan naka, ka je browser naka, sai ka shiga broker naka. Idan ka shiga broker naka, ka dawo wurin demo. In ka dawo wurin demo, sai ka je wurin trade. In ka zo wurin trade, sai ka je wurin MT5, sai ka zo ka yi copying wannan, gashi nan da suna wannan MT login naka nan. Za ka yi copying MT login naka nan da kuma server name naka. Server name naka, wato wannan da kuma MT login ɗin nan, ka yi copying nasu ko kuma ka riƙe su ko makamancin haka. Sai ka koma MT5 naka. In ka koma MT5 naka, sai ka yi clicking wannan navigation bar ɗin. Kun gane ai? Nan wurin shine navigation bar.
Sai kai clicking nashi. In kai clicking nashi, in kana so kai adding kowane account a MT5 naka, kawai za ka yi clicking wurin nan ne. Za ka yi clicking nan ne haka. Sai ka yi clicking wurin. In kai clicking, ka ga ya nuna ma ainihin account guda ɗaya da kake da shi, gashi nan. Kun gane ai? So in kana so ka yi adding wani account a MT5 naka, za ka yi clicking wurin plus button ɗin nan ne. Plus button ɗin nan. So za ka yi clicking plus button. In kai clicking plus button, sai ka yi searching broker da kake so ka yi amfani da shi, but already mun riga mun yi searching ko. Za ka yi clicking Exness ɗin nan. In kai clicking Exness, abin da za ka yi shine za ka sa login details naka wannan da kai copy na demo naka, sai ka yi selecting server naka. Server naka menene? Mun riga mun duba, MT5 trial 9 shine nawa. So za ka duba naka da server naka da kyau. MT5, bari in duba, trial 9 shine server ɗina. Ka tabbatar ka yi ticking nan, sai ka sa MT login naka da kuma password. Yanzu bari in saka. Bayan ka sa details naka gabaki ɗaya, abin da za ka yi kawai shine za ka tabbatar ka yi ticking nan, sai ka je login. Kamar yadda kuke gani, ya yi login demo ɗina ko. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi login demo ɗina. Kun ga sunan da muka yi selecting, my learning account. Kun ga trial, shi ma wannan real account da muka yi creating, kun gani. So yanzu in na koma nan, that means in na je wurin trade, kun ga ina amfani da demo ne. Kun gani, ina amfani da demo ne, shi yasa ba ku ga wannan card ɗin a nan ba. Card ɗin, za ga wani card a nan wanda zai nuna ma ka yi withdrawing ko ka yi depositing, babu shi a nan saboda demo ne. Kun gane ai? So in kuka je history, kun gani demo account ɗin. Ina fatan kuna ganewa. So yanzu zaka ce to yanzu idan kana so ka yi switching daga demo zuwa real, kawai ka yi clicking navigation bar, sai ka je wurin manage account, sai ka yi clicking wanda kake so ka je. Kun ga yanzu yana kan demo ne. So za ka yi clicking, maybe kana so ka yi switching zuwa real account, za ka yi clicking real, sai ka je login. Already ka riga ka sa dama details naka, ba sai ka sake sawa ba. Shine amfanin ticking wannan blue abin da nace ku yi ticking. So yanzu na koma, kun gani real account. Kun ga ga card ɗin nan wanda zai nuna mun withdraw ko deposit ko kuma withdraw. Daga cikin yadda ake gane demo da kuma real account kenan. So wannan na baku wani trick ne wanda mafi yawan mentors za ga suna ruɗa student nasu, za ga suna trading da demo, suna trading da demo ne amma ba za ku sani ba. So yanda za ka gane cewa mutum yana trading da demo ne ko real account shine za ka ga nan akwai card a real account, demo kuma za ka ga ba card. Kun gane ai? Na baku wannan trick ɗin ne. So nan yanzu misali na je na sake shiga demo, kun gane ai, na sake login in demo, in na dawo nan, kun ga babu card ɗin a nan. So wannan na nuna ma cewa ina amfani da demo ne. Kun gane ai? So a taƙaice kenan game da yadda za ka yi connecting real account naka ko demo account naka da MT5. Kun gane ai? So yanzu kamar yadda na ce shine za ka yi clicking code ɗin nan. In kana so ka yi adding wani account, sai ka je manage, sai ka je plus, sai ka yi adding account da kake so ka yi adding. Kun gane ai? In kuma kana so ka yi switching ne, yanzu kamar yadda gani ina kan real account, ina kan wannan demo ne, ina son switching zuwa wani ne, zan yi clicking wanda nake so na yi switching, sai dai in clicking login. Kun gane ai? So a taƙaice za mu ci gaba ne da demo account. Wannan real account ɗin za mu ajiye shi for now, za mu yi login a demo mu bar shi for the purpose of this tutorial. Yanzu me za mu yi bayan mun yi login? Me ya kamata mu sani game da wannan MT5 ɗin? So a wannan MT5 ɗin ne zaka iya buy, zaka iya sell. Kun gane ai? Zaka iya analysis kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyon nan. So amma kamin nan, duk lokacin da ka yi login in kowane account ne, zaka ga sun kama wayannan tarkacen. So me za mu yi da su? Mu yi deleting nasu gabaki ɗaya. Ta yaya za ka yi deleting nasu? Kawai za ka yi clicking wurin plus, za ka yi clicking wurin pencil ɗin nan. Kai clicking wurin pencil, sai ka yi clicking wurin wannan delete icon ɗin nan, sai ka yi selecting nasu gabaki ɗaya. Kai selecting nasu gabaki ɗaya, ba za ka yi selecting duka ba. Kun gane ai? Ka yi selecting nasu gabaki ɗaya haka, za ka ga ba za ka yi selecting duka ba, sai dai ka bar guda ɗaya dole. So abin da za ka yi shine za ka yi adding currency pairs da kake so ka riƙa trading. Mun riga mun yi magana game da currency pairs da mutum irin da zaka iya trading. Misali yanzu zaka riƙa trading EUR USD, GBP USD, gold da maybe BTC USD. So abin da zaka yi shine zaka yi clicking plus icon ɗin nan. Zaka yi clicking plus icon ɗin nan. Kai clicking plus icon, sai kai searching nasu. Maybe zaka yi searching, let's say EUR USD. E ku ɗan yi haƙuri da wannan, me sunan shi, wannan slow ɗin da wannan ke. Ina amfani da virtual Android ne, EUR USD. For the purpose of this tutorial ne nake amfani da virtual Android, ban son taɓa MT5 ɗina ne. EUR USD. So EUR USD, kawai za ka yi clicking plus ɗaya kenan, sai.
Sai me muka ce za mu sa? GBP, maybe let's say GBP USD ko GBP USD, shi ma za ka yi adding nashi. Sai me muka ce za mu sa? Sai maybe mu sa BTC USD da kuma gold, BTC USD, so shi ma za ka yi plusing. Sai gold, gold kawai ka yi searching XAU USD, shi ma ka yi plusing nashi. In ka yi plusing nasu gabaki ɗaya, sai ka koma baya. Kamar yadda kuke gani, ga su nan. So abin da za ka yi shine wannan guda ɗayan nan da ya rage baka cire ba, sai ka cire shi shi ma. Ko kuma kamin ka cire shi, ba za ka cire shi ba sai ka shiga wani quote. Abin da za ka yi shine ka shiga kowanne daga cikin wayan da ka yi adding. Misali yanzu ka shiga, sorry, wurin quote ɗin nan, ka yi clicking na kowanne daga ciki, sai ka yi clicking chart ɗin nan. To ka riga ka shige shi. Yanzu sai ka dawo pencil icon ɗin nan, ka yi clicking wurin icon na delete ɗin nan, ka yi deleting ɗayan nan da ya rage ba ka yi deleting ba. Ka yi deleting nashi, ka koma baya. Yanzu kamar yadda kuke gani, me wannan bai fi mana daɗin kallo ba. Kamar yadda kuke gani, wannan ya fi daɗin kallo. So ba wani tarkace a abun nan naka. So waɗannan su ne za ka riƙa trading. So yanzu in ka zo quote, za ka ga currencies da za ka riƙa, irin currencies da za ka iya trading da wannan a MT5 ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga currencies na wanda zan iya trading at any time. So su kaɗai kamata ka bari a nan. Duk wani abu da ba trading nashi za ka riƙa yi ba, kan ma ka sa shi a nan, zai cika ma wuri ne. Kun gane ai? In ka dawo chart, zai nuna ma a chart na currency. Duk za mu zo mu fahimci wannan abubuwan gabaki ɗaya yadda ake charting a areas ɗin nan. So misali yanzu na yi clicking BTC USD, in na je chart, chart ɗin nan shine zai nuna mun inda candlestick ke tafiya, kamar yadda kuka gani, yanda price ɗin ke tafiya, yanda za mu iya buy ko za mu iya sell. Kar ku ga na ce muku yau weekend ne, amma kuma za ku ga wannan yana tafiya. Kamar yadda na yi muku bayani lokacin da muke maganan currencies, shine BTC, duk wani cryptocurrency za ka iya trading nashi weekend. Amma dai ba su currencies kuma kamar gold da kuma irin su GBP USD ba za ka iya trading nasu weekend ba, but Bitcoin ko irin su ETH USD za ka iya trading nasu weekend, amma kuma spread nasu na tsawo sosai during weekend. Kun gane? Kamar yadda kuka gani, kun ga spread ɗin wannan, yadda spread ɗin ke da girma. So a taƙaice kenan. So yanzu chart shine zaka ga charting area, wurin da zaka iya clicking buy ko kuma zaka iya clicking sell, kamar yadda kuke gani. Quotes kuma zaka ga currencies wayanda ka yi kamar ka sa su a favorite naka kenan, wayanda zaka riƙa a trading. Kun fahimta ai? Chart kuma zai nuna ma charting area inda zaka iya analysis. Kamar yadda na gaya muku, a MT5 zaka iya analysis. Misali yanzu na yi clicking nan, sai na yi clicking wurin nan. Yanzu zan iya samu wannan, in ɗauki wannan trend line ɗin nan, maybe in yi amfani da shi ko makamancin haka. Kun gani, zan iya analysis ma da MT5 ɗin nan. Ina fatan kuna fahimta na. So a taƙaice kenan. Sai menene? Sai wurin trade kuma. Misali yanzu da zan yi clicking buy, farkon kai clicking buy zai nuna ma wannan, amma sau ɗaya kawai zai nuna ma. Kawai za ka yi I accept kawai, shikenan. So sai kai clicking buy. Misali na yi clicking buy, na dawo wurin trade, zai nuna man trade ɗin da nake, wato duk wani market da nake, wato duk wani trade da nake ciki zai nuna mun a nan. Misali na shiga positions guda 10 ne, duk zan gan su a nan. Misali position guda ɗaya ne, kamar yadda kuke gani, duk zan gan shi a nan a wurin trade ɗin nan. Duk wani buy ko sell da ka yi zai nuna ma a wurin trade ɗin nan. History kuma zai nuna ma deposit naka, deposit history, withdrawal history, da kuma duk wani transaction dai da ka yi a abin nan trading account naka zai nuna ma shi a nan. Misali yanzu kun ga wannan buy da na yi, da a ce zan yi closing order ɗin buy ɗin nan da na yi, da a ce zan yi closing order ɗin, in na dawo history, kun ga ya nuna mun position da na yi taking, kuma na riga na yi closing nashi. Kun gani, na yi closing nashi ne a minus $0.12. Kun gane ai? Duk zai nuna mun shi a nan. Sai messages ɗin nan ba wani amfani suke da shi ba, kar ku damu kanku da su. So a taƙaice kenan, quote na ce muku kamar favorite naku kenan. Chart kuma charting area inda zaka ga candlestick na moving. Kar ku damu, duk waɗannan candlestick za ku fahimce su a wannan course ɗin. Sai kuma buy, inda zaka yi buy and sell, su buy limit, sell limit da makamancin haka, shine wurin charting area ɗin nan. Kun gane ai? Sai trade kuma, duk wani trade da ka shiga. Kun ga yanzu bana cikin trade, so ba zai nuna mun komai a nan ba. Amma da a ce zan je koma baya in yi buy yanzun nan, in na dawo wurin trade, kun ga ya nuna mun cewa ina cikin trade. Kun gane ai? So na dawo wurin history, kun ga ga history, deposit, sai wannan trade da na shiga. So da zan closing wannan trade ɗin yanzu, da zan closing wannan trade ɗin yanzu, na dawo history, kun ga history ya ƙaru ko? Kun gane ko? Sai messages ɗin nan mun riga mun magana kansu. Sai in ka wurin quote ɗin, wurin navigation bar ɗin nan.
Wurin navbar ɗin nan kai clicking nashi, za ka ga wanda za a ce ma trade, news da makamancin haka. Kar ku damu da komai a nan wurin. So yanzu kai clicking plus icon ɗin nan, wurin code ɗin nan, kai clicking plus icon, kana so kai adding wani pair kenan. Misali kana so ka fara analysis akan let's say NZD, maybe misali ka fara analysis akan NZD, yanzu ka fara analysis akan EUR NZD, za ka iya adding nashi. In kai clicking kawai ka yi plus, kun ga ya nuna ma. In kai wannan, in misali yanzu kuma cikin wayannan pair ɗin kana so ka cire wani a nan wurin, baka so kana ganin shi kuma, za ka yi clicking wurin plus icon ɗin nan, sai ka yi searching misali EUR USD. Kun ga ya mun ticking blue. Da zan on plusing nashi yanzu, za ku ga na dawo baya nan kuma. So inda za ka cire shi kenan. Kun gane magana na ai? Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan game da overview na MT5 ɗin nan, overview na MT5. Sai kuma kamar yadda kuka sani, za ku iya canza theme na MT5. Ni gaskiya ban cika son jin daɗin kallon MT5 ɗina a haka ba, maybe fari haka. So za ka iya zuwa ka yi clicking wurin code ɗin nan, wurin navigation bar, ka je settings. In ka je settings, za ka iya zuwa ƙasa wurin theme, za ka iya canza shi zuwa dark theme. Kun gane ai? Kamar yadda kuka gani, na fi jin daɗin in ta ganin candlesticks ko kuma in ga chart ɗina haka baƙi. Kun gane ai? So yanda wannan MT5 ɗin yake kenan, yanda za ka yi connecting. A wannan video mun nuna yanda za ka yi connecting da trading account naka da MT5 demo da kuma real account. Haka ne? Kuma mun ɗan yi overview game da wannan MT5 ɗin. So kar ku damu, za ku fahimci MT5 ɗin nan sosai sosai yayin da muka fara trade. Ina fatan kuna ganewa. So a next video za mu yi bayani ne game da withdrawal da kuma deposit da kuma recommended trading capital da ya kamata ka fara da shi as a beginner. So let's move to the next video.